Kaico, kalli yadda bidiyon tsiraicin fitacciyar 'yar TikTok Maruma ya fito. Sayyada ta mayarwa da Hassan Makeup martani. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu muka hango fitaccen 'yan masana'antar TikTok guda biyu, Arfat Yola da kuma Zero Tension, shahararrun jihar Maiduguri a masana'antar TikTok. To a halin yanzu fa sun fito inda suka bankaɗo wasu sirrika na Maruma, fitacciyar 'yar masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu fa sun riga da sun bankaɗo sirrinta na faifan bidiyon tsaraicinta, inda a halin yanzu fa sun ce za su sake shi. To amma a halin yanzu fa muna jira mu gani. To amma a gaskiyar magana fa sun riga da sun samu wannan faifan bidiyo na tsaraicinta, shi yasa suke ta wasa da hankalinta. Sannan za ku ga yanda ita Sayyada Sadiya Haruna fa ta fito a fusace, inda ta zazzagi Hassan Makeup a karo na biyu. Inda a halin yanzu muna jira mu gani shin shugaban 'yan kwalta wato Hassan Makeup zai fito ya mayar da martani ne ko kuma akasin haka. To amma dai da fari ga faifan bidiyon ita Sayyada Sadiya Haruna, sai ku gani idonku. Masu sauraron mu, kar ku manta ku daure ku danna min subscribe. Ga faifan bidiyon, sai ku gani idonku.
Yawwa Maruma, ‘yar wahala mai warin gindi mai sanyi a jika ya miki over na ce ba, na dawo kuma na ji saƙonki ya ƙaraso. Ehe, kina ji Maruma? Na rantse da tsarkin mulkin Allah, wallahi wallahi Maruma, ta abin da kike ji da shi sai mun sauke miki, balle ke da kike bin sharka. Daga yau kina wajen wancan bokan, gobe kina wajen bokannin ma sun daina miki aiki, tsaba suna cin gindinki. Dan tsinin gindin uwarki, ko kin manta yau kin sha ƙwayan nan, jibi kin sha ƙwayan nan, ya ma sunanta ni Rafonal take ko mai sunanta? Yau kin sha ta, gobe kin sha, kina nan kin bi kin kakkanjame kin bushe. Ƙwaya ta ci miki hankali, ta ci miki jiki, yar wahala mutsiyaciya, ga ido zala-zala, kuma ba zan ce masha Allah ba, Allah ya sa ma wani abin ya same ki yar duk da bakin mu mu ba tsiya ce da shi ba, mutsiyaciya tsinanniya yar kwalta. Kina nan uwarki ta turo miki kayanki ta.
Amma Amani, ke jaka ce, ke yar akuya ce ke. Lokacin da Bilal ya fito yana zagin ki, yana tozarta ki, yana cin maki mutunci, yana ce maki mai zaman kanki, wa'inda iyayenki ba sa ƙaunan ki, kin sun baki a Najeriya, ina uwarki, ina ubanki? Ita wanda uwarta tana sai da zoɓo a cikin gari, a cikin gidan iyayenta take kwana take zama. Kin bani haushi, ƴar uwarki mace ki fito kina mata wannan cin mutuncin. Maruma mutuniyar kirki ce, mutuniyar arziki ce da bata fito ta biye ki ba, ita ba har yanzu bata ga aibin ki ba, kuma tare kuke, ta san aibin ki, ta san cikin ki, ta san wajen ki. Na taɓa ganin ku a wani hotel a nan cikin garin Kano, lokacin har muka yi faɗa da wata, halbin bindiga an yi a wajen. Da ina ganin ku a wajen, kuna ta kallon mu, ina ganin ku. Amani, kina ji na? Wa'annan voice ɗin ma da kike sawa ana sawa, ki je ki sa a sauke shi. Bilal da ya fito yana zagin shi, ƙara kin tanka miki kai da yake karuwa ce, kina son gindi, kina son bura, ai baki tanka mai ba, da yake ƴar uwarki mace ne, gashi har kina da bakin da zaki dinga zagin ta, ana danna miki recording, ana posting a social media.
Maruma daɗin kowa, uwar lashe-lashe, yau ki lashe 'yar fim ɗin nan, gobe ki lashe 'yar TikTok ɗin nan, jibi ki lashe 'yar fim ɗin nan. Haka na ganki da Amani. Tun da na ga Amani da Maruma na ce me ya haɗa Amani da Maruma? Amani kina yarinya karama, gashi nan kin je kin bita. Aka ba ku kyautan 800,000, ta ɗauki naira 50,000 tana baki. Habba, ko Arfat Yola ba zai yi wannan abun ba. Ashe Arfat kana da imani, a 800,000 kaban 150,000 na rena. To ga Maruma nan 50,000 ta ba wa Amani. Inna lillahi, ki ji tsoron Allah. Ni problem ɗina yanzu Maruma, dan Allah ki dawo wa yarinyar nan a bayanta. Ki dawar wa baiwar Allah nan a bayanta, a baya kala 17 yanzu inda aka kwashi kaya set 17 a cikin kaya na guda nawa ya rage? Eh? Kayayyaki masu tsada Yasmin 350,000 ki gagara saya. Maruma, kina TikTok tun 2021, tun 2020, tun 2019 na san ki, tun da sukin indara har yau. Maruma, ya kamata kina goga jigi ne yanzu da irin su Zara Diamond, irin su Fati Washe da sauransu, ke ma kin zama big girl, amma har yau war gobe kina musu dauta.
Shame on you, Maruma, bariki bata miki rana ba. Yau ki lashe wannan, gobe ki lashe wannan, kin zama daɗin kowa. Subhanallahi, Maruma, ki canza rayuwanki.
Update ɗin Maruma, jama'a, inna lillahi, ni kan me yake damun ku ne yanzu? Kuma mun gama da na Sadiya Haruna da Hassan Meko, mun zo update ɗin Maruma kuma da Amani. Jama'a, ni kun ga yanda Maruma take yi kuwa? Haka haka, inna, oh my God, Maruma, me haka? You know they feel abomination. My family planning, in kun ga yadda take zira harshenta. Wai ni kan me kuke ji? Ku kira mu mana, ku kira mu mana. No matter how, wallahi za mu fi muku akan shaye-shaye da duka za mu iya. At least zunubin ba zai muku yawa ba.
Akwai maganan da zan yi very important a gurguje. Idan na yi bidiyo, idan ka san ko kin san ba kya following ɗina, kada ki kuskura ki zo ki yi min advert under my comment section, because abu biyu zan yi: I will end up deleting your comments or I will end up blocking the hell out of you. Okay? Kun san ina talla, ina karɓan kuɗaɗe sosai a talla. Amma ganin yanayin da nima na tashi yar gidan talaka, jikan babu, babu wanda ya supporting ɗina, to ni yanzu kuɗi ma bana karɓa a talla sai wane da wane. So kuma fans ɗina, kullum ina ce muku, without you guys there's no Sayyada Sadiya Haruna. Idan ka san kai fans ɗina ne, kana following ɗina, kuma kana da ƙaramin business a media ɗin nan kana yi, akan wannan post ɗinan nan ka zo ka yi advert ɗin product ɗinka. Ni kuma idan na ga advert ɗin, comment ɗin ya burge ni, zan shiga page ɗinki ko page ɗinka. Idan na kalla you are genuine, eh, abin na gaskiya ne, kuma abin yan irin daga ganin page ɗinka zan gane menene. In na ga you are for real, zan tura maka DM, in tura maka namba na, mu yi magana, ka turo product ɗinka. Ni Sayyada Sadiya Haruna zan maka advert kyauta a under this comment section. Za mu fara daga mutane biyar. Yanzu ni ne alkawari zan ma mutane biyar kyauta, amma sai ka tabbata kana following ɗina. In kai advert ɗin ma, in ne click in na gan baka following ɗina, ko in yi deleting ko in yi blocking ɗinka. So feel free, if you are following me, ka yi dropping ɗin me kake siyarwa kuma me kake yi. Zan shiga in duba, zan yi selecting mutane biyar for now. In muka gama da mutane biyar kuma za mu kara shiga wani batch ɗin. So Ubangiji Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Ubangiji Allah ya sa duk sanda muka mutu Annabi ya san da zuwan mu, ya karɓa bakuncin mu. Light and love to each and every one of you. Bye bye.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa aka riga da aka fara rikici tun bayan da ake zargin fa fitacciyar 'yar masana'antar TikTok wato Maruma ta riga da ta saki faifan bidiyon tsaraicinta. To amma a halin yanzu ana ta cece kuce inda rigima ta ɓarke tsakanin ita Maruma da fitacciyar 'yar masana'antar TikTok wato Amani, tsohuwar budurwa a wajen Bilal Billa, fitaccen shi ma ɗan masana'antar TikTok kuma shahararren celebrity. To amma a halin yanzu fa mu dawo mu fara magana akan abin da ya tattara mu a nan. To maganar gaskiya dai yanzu ana ta cece kuce ne inda ake ganin anya kuwa ita ma Maruma ba ta yi abin da ba a so ba, inda ta saki faifan bidiyon tsaraicin tun da su Arfat Yola suka fara fitowa suna magana. To da kishin kishin fa gaskiyar magana, tunda har suka fara rigima da Amani. Sannan kun ga yadda Sayyada Sadiya Haruna ta fito inda take ta soki burutsu a masana'antar TikTok, inda take ta zage-zage wanda babu kan kama gado. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi su. Mun gode.